Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ba da tabbacin cewa matsalar rashin tsaro tana kusa da zama tarihi a Najeriya. Osinbajo ya bayyana haka ne a Lahadin nan a fadar mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, sa'ilin ziyarar ta'aziyar rasuwar mahaifiyar shahararren ɗan kasuwan na Alhaji Dahiru Mangal da ya kai jihar. Osinbajo ya bayyana gamsuwa akan ingantuwar al'amuran tsaro a jihar Katsina daga bayanan da ya samu daga Gwamna Aminu Bello Masari. A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Katsina Abdulmumin Kabir Usman ya bayyana ziyarar mataimakin shugaban ƙasar a matsayin mai ɗimbin tarihi wacce ta zo a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ci gaba da ciwa mahukuntan jihar tuwo a ƙwarya.
Amin. Amin.
Nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ta ce ta yi wa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP kwanton bauna a yankin Malumti na jihar Borno a ranar Lahadin. Wata sanarwa da ta fitar da yammacin Lahadin, rundunar ta ce bataliya ta 109 ce da ke Magumeri ta gudanar da samaman, inda ta shiga sansanin 'yan bindigar. Ta kara da cewa dakarun nata sun kashe 'yan ƙungiyar da dama tare da kwato makamai da ababen hawa. Sauran abubuwan da aka kwato din sun hada da wayoyin salula da kayayyakin hada abubuwan fashewa, da ta ce har yanzu lokacin da ta fitar da wannan sanarwa tana ci gaba da aikin sintiri. Bugu da ƙari, rundunar ta kai hare-hare akan wani sansanin 'yan Boko Haram a ranar Asabar a Dauru da ke kusa da Damasak, dukkaninsu a cikin jihar ta Borno. To nan kuma akalla mutane 11 ne aka tabbatar da mutuwarsa a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar ta Kaduna ita ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce an kai harin ne a Kurmin Masara da ke Zangon Kataf ɗin da safiyar ranar Lahadi. Bayan mutanen da aka kashe, akwai waɗanda aka tabbatar da cewa sun samu raunuka, haka kuma an ƙona sama da gidaje 30. Gwamnatin Kaduna ta ce sojojin sama da suka yi ƙoƙarin kai ɗauki an yi musu kwanton ɓauna a hanyarsu ta zuwa wurin da lamarin ya faru. Sai dai sojojin sun samu galaba a kan waɗanda suka yi musu kwanton ɓaunan tare da dakarun Operation Safe Haven domin isa kurmin na Masara. To daga Kaduna kuma, to har yanzu dai muna Kaduna, inda wasu al'ummomi a garuruwa 11 da ke karamar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna suka ce sun haɗa sama da naira miliyan 30 a matsayin kuɗin neman sasantawa da 'yan bindiga. Garuruwan da 'yan bindigar suka saka wannan haraji a yankin na Birnin Gwarin jihar Kaduna sun hada da unguwar Fari da unguwar Makera da unguwar Badewa da unguwar Dan Fulani da Sauƙi da sauran garuruwan da suka ce rashin mafita ya sa dole suka ba da wannan miliyoyi domin tsira daga hare-haren 'yan bindigar, kamar yadda ɗaya daga cikin al'ummar yankin ya shaida manema labarai. Gabanin tattara waɗannan miliyoyin kuɗin sasantawa, wasu al'ummomi a yankin na Birnin Gwari sai da suka biya wasu miliyoyi ga 'yan bindiga domin samun damar killace kayan amfanin gonarsu. Kuma ɗaya daga cikin mazauna yankin ya ce biyan kuɗin ma ba lallai ne ya zama tsira ba. Sai dai mutanen da kafar yada labarai ta Muryar Amurka ta zanta da su a yankunan sun nemi da a sakaye sunayensu saboda dalilai na tsaro. To daga Kaduna sai makwabciyarta jihar Niger, inda rahotanni daga jihar Niger ke nuni da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari wanda ya halaka akalla mutane takwas tare da yin garkuwa da wasu da dama a jihar. Bayanai dai sun nuna hare-haren guda ne aka kai a ƙananan hukumomin Shiroro da Rafi, kamar yadda Malam Jibrin Erena ya bayyana wa manema labarai. Shi ma dai tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro, ASP Yarima Abdullahi mai ritaya, ya ce akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu a wannan hari. A yankin ƙaramar hukumar Rafi ma maharan sun yi garkuwa da gwamman mutane daga ƙauyukan Tunga, wato Tungan Bako, in ji wani mazaunin yankin wanda ya nemi shi ma a sakaye sunansa.
Haka zalika, a ƙaramar hukumar Mariga, rahotanni sun nuna cewa sojojin Najeriya huɗu sun rasa rayukansu a wata arangama da aka yi da 'yan fashin daji. Hukumomi a jihar ta Niger dai sun tabbatar da kai waɗannan hare-hare kuma suna ɗaukar matakin shawo kan lamarin, a cewar sakataren gwamnatin jihar ta Niger, Alhaji Ibrahim Ahmad Ibrahim Matane. To har yanzu muna dai jihar ta Niger, inda mutanen garin Galadiman Kogo a jihar Niger ke ci gaba da neman 'yan uwa da danginsu waɗanda ake fargaba ko dai sun ɓata ko kuma an kashe su a wani mummunan hari da aka kai wa garin a cikin ƙarshen mako. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun shafe tsawon sa'o'i suna cin karensu babu babbaka a garin da ke ƙaramar hukumar Shiroro, inda suka kashe mutane da zuwa yanzu ba a tabbatar da yawansu ba. Ƙazamin harin na zuwa ne makonni 2 bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da abin da ya kira wani gagarumin aikin soji domin kakkaɓe 'yan fashin daji da gyauran 'yan Boko Haram a jihar Niger. Shaidun gani da idon da kafar yada labarai ta BBC ta zanta da su sun bayyana cewa maharan sun je garin Galadiman Kogo ne a ranar Asabar da tsakar rana akan babura ɗauke da muggan makamai. Wani wanda ya tsere zuwa garin Zumba mai maƙwabtaka ya shaida manema labarai cewa suna shiga garin suka riƙa yin harbin kan mai uwa da wabi. Sannan ya ce sun fasa ofishin 'yan sa kai suka kuɓutar da 'yan uwansu, kana suka kona ofishin da motocin da ke wurin. A nan kuma ƙungiyar matasan arewacin Najeriya mazauna shiyar kudancin ƙasar nan ta koka da irin musgunawar da ta ce 'ya'yanta na fuskanta a yankunan da suke zaune. A yayin taron manema labarai a Kano, sakataren ƙungiyar Abba Dan Maraya, wanda ya karanta jawabi a madadin shugaban ƙungiyar Ibrahim Ya'u Galadanci, ya ce babban burinsu dai shine samun dawwammamen zaman lafiya a faɗin Najeriya ta yadda al'umma za su gudanar da harkokinsu ba tare da wani zulumi ba. Dan Maraya ya kuma koka da karuwar tsangwamar kabilanci a tsakanin al'ummomin ƙasar nan tare da yawaitar kashe-kashe a sassan ƙasar nan daban-daban. Sa'annan ya yi kira ga 'yan siyasar ƙasar nan da su yi nazari mai zurfi akan batun ƙirƙiro 'yan sandan jihohi domin gudun yin kitso da kwarkwata.
Babban burin wannan ƙungiya shine a samu haɗin kai da zaman lafiya a faɗin Najeriya ba tare da ƙyamar juna ko son kai ba. Manufar ita ce a samu maido da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya ta yadda kowa zai saki jiki ya zauna inda yake so don gudanar da sana'arsa ba tare da zulumin komai ba. Wannan ƙungiya na buƙatar ganin an samu shugabanni na gari masu iya riƙo da amana da tausaya wa talakawa a zaɓukan da ke tafe a shekara ta 2023. Ƙalubale: rashin kulawar shugabanninmu, kisan rai babu gaira babu dalili, kama 'yan arewa a kudancin Najeriya domin bambancin yare da cin zarafi, ƙulla ƙabilanci a cikin al'umma, ƙirƙirar 'yan sandan jihohi shine kamar state police a turanci. Muna kira da shugabanninmu da a duba wannan matsaloli don magance su. State police, 'yan sandan jihohi. Ya kamata gwamnatin tarayya ta yi nazari sosai akan ƙirƙiro 'yan sandan jihohi.
To yanzu dai muna Kano, inda wata kotu a jihar Kano ta umarci jami'an tsaro da su ci gaba da tsare Mu'azu Magaji, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano, a bisa zarginsa da ɓata sunan gwamnan Abdullahi Umar Ganduje. Mai shari'a Aminu Gabari na kotun da ke No Man's Land a sabon garin Kano ya kuma umarci da aika likitoci su duba lafiyar shahararren mai sukar gwamna Ganduje wanda aka fi sani da ɗan sarauniya ko kuma Win-Win. Haka zalika alkalin ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 3 ga watan Fabrairun da muke ciki na shekarar 2022. Ya kuma umarci lauyoyi masu shigar da ƙara da kuma waɗanda suke kariya waɗanda ake zargin wanda suke kare wanda ake zargin da su kawo masa kundin shari'ar a wannan rana da kotun za ta sake zama. To nan kuma bayanai daga cibiyar yaƙi da cututtuka ta Najeriya sun nuna cewa akalla mutane 32 ne suka rasa rayukansu sakamakon zazzaɓin lasa waɗanda ɓeraye ke haddasawa a cikin makonni 3. Cibiyar ta ce zuwa ranar Asabar mutane 759 ne suka harbu da cutar a faɗin jihohi 26, Da kuma babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja. A shekarar 2019 cibiyar ta ce ta samu ɓullar cutar har sau 796, a yayin da a shekarar 2020 an tabbatar da adadin mutane 1,165 da suka kamu da cutar a yayin da ake tsaka da annobar corona. Jihohin da abin ya shafa sun hada da Edo da Ondo da Bauchi da Benue da Oyo da Taraba da Ebonyi da Kogi da Kaduna da Katsina da Plateau da Cross River da Borno da Anambra da Bayelsa da Jigawa da Kebbi da Ogun da Kwara da Lagos da Delta da Gombe, Nasarawa, Rivers da Enugu, sai kuma birnin tarayya Abuja. Nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 89 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar na a ranar Lahadi 30 ga watan Janairun shekarar 2022 a faɗin Najeriya. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu a jihar Lagos suke, wato jihar Lagos ce ke kan gaba inda take da mutum 26, sai jihar Ondo mai mutum 19, jihar Imo na da mutum 11, a yayin da jihar Edo da jihohin Edo da Kaduna da Rivers da birnin tarayya Abuja suke da mutane bakwai-bakwai. Sannan jihar Ogun na da mutum 3, daga ƙarshe sai Kano da take da mutum 3 ita ma. Yawan waɗanda suka kamu a sauran jihohin, wato yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 252,753, sai dai an salami mutum 228,137 daga asibiti bayan da suka warke. Sannan yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar cutar ta corona ya kai mutum 3,134. Nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar babban bankin Najeriya CBN ya rage kuɗaɗen da bankuna kan caza akan yin amfani da injin cirar kuɗi na ATM. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, ba shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai dora, inda babban bankin Najeriya CBN ya bada umarnin rage kuɗin da bankunan ƙasar nan ke caza a yayin cirar kuɗi ta na'urar ATM da kuma tura kuɗi ta intanet a tsakanin bankuna. Matakin da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da Chibuzo Afobe, shugaban sashen kula da tsare-tsaren kuɗi da dokoki na bankin na CBN ya fitar, yana mai umurtar bankuna da cibiyoyin hada-hada kuɗi da su sauya tsarin cazar 'yan Najeriya. CBN ya ce an ɗauki matakin ne saboda a tabbatar bankunan na bin sabbin tsarin da kasuwanci ke tattare da shi. Sauyin ya shafi naira 65 da ake cazar mutum idan ya ciri kuɗi ta ATM na bankin da ba nasa ba har sau uku a cikin wata guda, inda aka mayar da shi naira 35. Haka kuma an rage cajin aika kuɗi ta intanet a tsakanin bankuna daga naira 300 zuwa naira 50 a matsayin mafi yawan adadin da za a caji mutum. A cewar sanarwar, haka zalika akwai tsarin bin diddigin ayyukan bankuna domin tabbatar da cewa an daƙile yawan cazar mutane ba tare da amincewarsu ba. To nan kuma rahotanni sun bayyana cewar 'yan damfarar intanet sun halasta kuɗaɗen haram da darajarsu ta kai, wato darajarsu a kuɗin intanet na crypto ya kai dala biliyan 8 da miliyan 600. Wani kamfanin da ke bin diddigin hada-hadar intanet mai suna Chain Analysis ya wallafa haka a rahoton da ya Wato ya bayyana haka a rahoton da ya wallafa a Laraban nan wacce ta gabata. Kamfanin na Chainalysis na bibiyar hada-hadar da aka yi ta hanyar asusun ajiyar kuɗaɗen intanet na crypto wallet da 'yan damfara kan yi amfani da su, irin su ransomware da malware da kuma scammers. A cewar rahoton, halasta kuɗaɗen haram da suka kai dala Amurka biliyan 8 da miliyan 600 na nufin an samu ƙarin kaso 30 cikin 100 idan aka kwatanta da yadda al'amarin yake a shekarar 2020. To labaran ƙetare, daga labaran ƙetaren kuma za ku ji cewa mutum akalla tara ne suka mutu, sa'an nan wasu da yawa suka ji raunuka sakamakon harin bam a arewacin Kenya akan wata motar safa bas, a cewar wata kafar yada labarai ta ƙasar. Motar bas ɗin dai da ake kira da matatu na kan hanyarta ne na zuwa garin Mandera, wanda 'yan bindiga ke yawan kai hare-hare a cikinsa. Hotunan da wani ɗan jarida a ƙasar ya ɗauka sun nuna ɓaraguzan motar da ta tarwatse bayan da ta taka abin fashewa a kan titi. Zuwa yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin harin, amma mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab sun sha kai hare-hare a ciki da kewayen Mandera, inda suka kashe mutane da dama a 'yan shekarun nan. A makon da ya gabata, ofishin jakadancin ƙasashen waje, ciki har da na Amurka da Faransa, suka gargaɗi al'ummar ƙasashensu akan hare-haren da za a iya kaiwa a ƙasar ta Kenya. A nan kuma wasu mahara sun harbe 'yan sandan Jamus biyu a wurin duba ababen hawa. Da misalin ƙarfe 4 da mintuna 20 na asibahin ƙasar ne 'yan sanda suka tsayar da wata mota a gundumar Kusel da ke Rhineland Palatinate mai iyaka da ƙasar Faransa. A wurin ne aka harbe ɗan sanda mai shekaru 29 da kuma 'yar sanda mai shekaru 24. 'Yar sandar dai ɗaliba ce a kwalejin 'yan sanda kafin kisan nata. 'Yan sanda sun bazama wajen neman waɗannan mahara. To daga duniyar wasanni kuma, Masar ta kora Morocco gida a matakin dab da kusa da na ƙarshe a gasar AFCON wacce Kamaru ke karɓar bakunci. Muhammad Salah ne ya ci ƙwallo ɗaya, sa'an nan ya taimaka aka ci ta biyun. Tun da fari dai Sofiane Boufal shine ya ci wa Morocco bayan da ya samu bugun daga kai sai mai tsaron raga. A halin yanzu dai Masar za ta buga wasan kusa da na ƙarshe da Kamaru mai masaukin baƙi a ranar Alhamis. Liverpool ta ɗauki ɗan wasan Colombia na gefe Luis Diaz a kan kuɗi fam miliyan 37.5 har na tsawon shekaru 5. Luis Diaz ya sanya hannu a kan yarjejeniyar har nan da shekarar 2027. A baya dai ana ta raɗe raɗin cewa ɗan wasan zai koma Tottenham, wanda suka taya shi akan fam miliyan 38, wato fam miliyan 38 aka ƙi sallamawa. Dan wasan na buƙatar takardar umarnin aiki akan ya je Birtaniya, wanda hakan zai janyo tsaiko wanda ba zai isa Liverpool ba har sai ƙarshen makon gobe. Dan wasan ya ci ƙwallaye 14, ya bayar da biyar an ci a wasanni 18 da ya buga a ƙasar Portugal a wannan kakar a Porto, ƙungiyar da ke jan ragamar gasar ta ƙasar Portugal. Wacce kuma da nan da haka za mu ja labulen wannan shiri a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran. Ni Abubakar Salihu ke ta da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.